Ne yake tambaya, ya ce yanzu shin ya halatta musulmi ya auri wadda ba musulma ba? Kaga ya kawo dalilai, ya halatta, ya halatta. Ce, amma to me zai hana ka auri musulma tunda akwai a jinsin musulmai? Menene wani tsallake tsallake har sai ka ji wani jinsi baya a cikin musuluncin ga sunan ba a aure ba?
Namun sun kare ne.
Ba su kare.
Shine abun.
Na san mata za su ji daɗin wannan bayani da muka yi a yau.
Mun yi magana da wani wata ran ya zo masallacin mu na Juma'a, yake bayani kan auren ahlul kitabi. Kaza kaza, ya dinga abin nan. To dai abin nan yana cikin bayanan da ya dinga da yana ƙarfafa abin. Yana nuna abin nan na fuskance shi da wasu tambayoyi akan wannan. Har ya zama cewa na kai shi yanda mutane za su fahimci shine muhimmancin mu ka aure nan. Yanzu mutum ya tashi haka nan, a ce misali mutum na da 'ya'ya guda biyar misali, gashi na san taso a gaban shi, babu wani tsayayye ko guda ɗaya akan kowanne. Sai ka zo kana wa'azi kan muhimmancin mutum ya tafi ya je auro ahlul kitabi a can, ya tafi can wata Enugu ya je auro ahlul kitabi. To kana gani wannan ai kaga ba zai ji daɗi ba, haushi ne.
Gaskiya.
To wanda haka a cikin mu akwai wanda yake kaga ya kamata ya zama cewa mu yi abin nan, mu tausaya ma shine na cikin mu. Duk wanda yake da iko kaga mutum ya ƙara.
Ya ƙara.
Eh, amma duk inda aka samu irin wannan, a ce namiji ya auri namiji ma ana ƙoƙarin a halatta. Kaga matan gashi na suna da bukatuwan auren.
Suna buƙatuwa da auren.
To ka gani, to me ake ƙoƙarin abin da kaga wata fitina ce babba za ta haifu a cikin al'umma. Allah ya kiyaye.
Amin.
Daga cikin shine halatta haram shine a ce kamar halatta irin abin da shafi su giya. Ka gani, dan da haka domin yana daga cikin alamun tashin alkiyama za a samu cikin al'umma da za su dinga halatta zina, su halatta giya. Ana gani zina ba komai ba ne, sai a halatta ta. Giyan ma ana gani ba komai ba ne, a ce kawai ka sha babu wani matsala. Allah ya kiyaye.
Amin.
Daga cikin abubuwan da ke janyo shine ma'ana fitina cikin al'umma akwai shine aljawr min al-hukami wal a'imma, zalunci kenan, rashin adalci daga jagorori da mahukunta. Duk da aka samu rashin jahilci, aka rashin adalci, za a samu abin nan a ma'ana fitina cikin al'umma. Domin adalci shine ke kawo zaman lafiya. Kowa a mushi adalci, abin da musulunci ke karantarwa kenan.